Barkanmu da warhaka. Wannan bidiyon kashi na uku ne akan abin da ya shafi kiwon awakai. Allah ya amfanar da mu, amin. Tun daga farko, Alhaji ko Hajiya, kafin ka sai akuya, ga hanya ta biyu wadda za ka duba ka gane cewa akuyan nan tana da lafiya ko kuma tana da matsala. A wannan bidiyon zan yi bayani akan launin kalar kashin akuya. That is the color of the goat feces. A healthy goat has dark brown feces or greenish brown feces. Akuya mai lafiya kashinta za a gan shi dark brown ne, ruwan ƙasa ne mai duhu, ko kuma greenish brown, kore ne sannan ruwan ƙasa, depending on the diet and the level of hydration a jikin akuyar. Wannan ya danganta da irin abinci mai gina jiki lafiyayye da take ci da kuma isasshen ruwan da take sha. Idan ka je sayan akuya, ka duba gefen wurin da aka ɗaure ta, ka ga cewa Allah ya sa ta yi kashi sabo sanda ka zo. To idan ka ga ba dark brown ba ne ba, ba greenish brown ba ne, ka gan shi black and tarry. Idan aka ce tarry, ana nufin it looks like kwalta, wato ya yi kama da kwalta, normal kwalta ta titi da muke hawa ake tuƙi ko ake takawa. Idan ka gan shi ya yi baƙi ƙirin, to this indicates a problem. My suggestion to you, don't buy that goat. Wannan yana nuna matsala, shawara ta kar ka siyi wannan akuyar. It indicates internal bleeding. Wannan yana nuna cewa akuyar tana zubar da jini a cikin cikinta, a cikin hanjinta. Idan ka saya za ka iya yin asara. Hanya ta gaba, idan akuyan nan ta yi kashi ka gan shi bright red ko kuma bloody feces, ka ga kashin nan jajawur, yawwa, ko kamar irin an tsomo su a cikin jini, to this indicates another serious problem. Wannan yana nuna wata matsala babba. It indicates gastrointestinal bleeding. Yana nuna cewa a cikin cikinta tana zubar da jini. Don haka kar ka saya, sai dai in kai veterinarian doctor ne ko kuma za ka garzaya da ita wurin oga kwata-kwata, wato likitan dabbobi. Ga launi na gaba wanda idan ka ga launin kalar kashin akuya, to shawara ta kar ka saya, shine yellowish or clay colored feces. Idan ka ga launin kalar kashin akuya ya zama ruwan ɗorawa ko kuma ya zama
ya yi kalar yumɓu da ake tukunya da shi,
to shi ma wannan kar ka saya. Dalilin da ya sa na ce kar a saya shine this indicates liver problem or bile duct problem. Wannan yana nuna cewa
hantar akuyar
tana da matsala kuma internal organ ne mai muhimmanci, ko kuma bile duct ɗinta tana da matsala, wato maɗaciyar cikinta. Don haka kar ka saya, sai dai in za ka saya da hujja, za ka garzaya da ita gurin masani likita ya duba maka ita. Yawwa, so kamar yadda na yi wannan bayani, duk wanda yake so kar ya asara to ya kiyaye, sai dai in zai garzaya ya kai ta wurin veterinarian doctor, wato likita mai duba dabbobi. Mai neman ƙarin bayani kuma, Phenomenal Success Academy, muna karatu akan abin da ya shafi kiwo, noma, sana'a, kasuwanci. Ga lambar waya nan mu tattauna. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya albarkaci al'amuranmu, Allah ya amfanar da mu saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, sai anjima.